Me ya same ki? Wa ya taba min ke?
Baya gona mun baki.
Ke munafuka, me kike a zaune a nan? Da ba za ki zo ki zauna kusa da ita kina fifita mata abinci ba, ba haka nace miki ba?
Na manta ne wallahi.
Kin manta? Munafuka, ta da ido wuki wuki tana kallo na kamar da kare a cikin kwata.
Ya haƙuri.
To bari in zo, wallahi kashe ki zan yi a cikin gidan nan. Tunda abun naki ya kai ga zaki cutar min da yarinya.
A'a, ba haka bane.
Munafukan Allah ta'ala.
Dan Allah in ki haƙuri, wallahi ba zan sake ba, na manta ne. Dan Allah ki haƙuri. Dan Allah ki haƙuri in.
Auren ƙaddara.
Zan da hanya mu.
Yawa, ya kuke?
Lafiya ƙalau. Me zan ɗan haɗa miki zan samu ki breakfast mama?
Kar ki damu, sai na riga na karya sannan na gida.
To alhamdulillah. Ya mutanen can?
Lafiya ƙalau. Amma har yanzu shiru?
Wani shiru na ne kenan?
Ina nufin da ke gane nake.
Eh.
To bari in fito miki dalla. Ina magana akan samun ki.
Eh, mun je mun ga likita, kuma likita ya tabbatar mana da cewa lafiya kalau, kawai dai lokaci ne.
Lokaci lokaci tana tafiya. Ni ma kaina na ƙosa an ga jikokina kafin ƙasa ya rufe mu. Shekara 5 ba fa wata 5 ba ne.
Haka ne, ki haƙuri.
Ya Allah, Umma na. Mana ina kika je? Idan baki da ba wallahi mutuwa zan yi.
Ke! Ke! Ai nan kika zo kika zauna. Oh, ni za ki sa a zage ni a cikin garin nan. Ke!
Kika tasa hanya gaba kina wa hanya kuka? Mene miki?
Inna, ki haƙuri.
Hakuri kuma mene miki to? Mene miki? Duk kyautata wanda nake miki bai ishe ki ba? Ni za ki tona wa asira cikin garin nan? Ki haɗa da Allah din ki karya min zuciya? Eh? Shakin gida, ki wuce! Sumi sumi da ita. Ka amma yarinyar nan tana da munafinci a tare da ita. Mene miki? Ni ba? Ni ce zan yi maganin ki. Ni kike so ki tona wa asiri a cikin garin nan gaba ɗaya? Dai su ta abanta ni su ce wani na matsa miki ko kuma na musguna miki. Eh? To mene miki? Na ce mene miki? Zan kwaso kana yanzu na dinki wanke min su. Kin ga su nan? Yawwa, ki wanke kayan nan tsaf. Kan gan dauda ko da a cikin jikin kayan nan.
Inna, yunwa nake.
Gaba min baki, yunwa. Wani aiki kike a gidan nan da zaki ji yunwa?
Ina.
Na'am.
Ni ma ta ɗauka yana a ɗaki ta wanke mu.
To, kin ji me ta ce?
Eh.
Yanzu ki je ɗakin ta ki je ki kwaso kayan ta ki haɗa da wannan ki wanke su. Munafuka, algunguma, muguwa. Kai ke yarinyar na gaskiya baki da hali mai kyau. Tsakanina da ke Allah ne zai saka mun. Wallahi kuwa. Ni ban san mene miki a duniyar da bake so ki tona min asiri. Duniya su zage ni. Allah sai ya saka min tsakanina da ke. Eh, ni tsakanina da ke Allah zai min sakayya tsakanina da ke muguwa zalimar yarinya. Eh, yar mama ki haƙuri kin ji na san ta ɓata miki rai.
Yanzu zan yi wanka da shirya sai na fito. Ina zuwa.
Hi babe.
Ba dai fita nake haka ba.
Ban gane ba dai fita zan fita zan mana ko ka manta ne muke da meeting da bakin mai Italy.
Hanan, ki fa mata aure ce. Bai kamata a ce kin fita a irin wannan shigar ba.
Ni matar aure ne? Wannan irin magana ne babe. In ni matan aure ne and so fucking what? Ah? Ko kana so ka mai da ni irin ɗaya daga cikin matan nan da mazan su suke ɗora masu doka suke hana su kata suwala? Ka san dai ba zan ɗauka ba. Ina da ilimi, kana da ilimi, digiri na uku, digirin ka uku. To saboda haka ni ba wani dokan da za a sa mai ilimi.
Yes, of course. Ke mai ilimi ce, kin yi karatu, digirin ki uku. Amma kake manta fa ni mijinki ne. Hanan, yanzu ne lokacin da ya kamata a ce kin yi wa zuwa ki tanadi mai kyau. Ba ki dinga irin wayannan ɗabi'un ba. Yau shekaran mu 3 kenan da aure, da ki taɓa haihuwa ba. Ba kya bani lokaci na. Duk wani abu da nake nema ba ni nake so kike min ba. Amma duka na haƙura da miki uzuri. Me yasa ba ki kyauta min ko da sau ɗaya ba?
Yanzu abin da za ka yi mai ɗin biyu. Yanzu ma abin ya zama gori ko? Thank you, do whatever you like.
Hanan, ni ba da niyyar kuntata miki. Kawai dai na faɗa abin da ke cikin zuciyata ne.
Wayar ma a kashe. Ya zama dole in haihu ko ta halin kaka.
Auren kaddara.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil.
Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu, sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C tare da diabetic ciwon siga, cutar kidney duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite ɓangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza daidai Rome Point Police Secor jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa saman Bene shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina za ku same mu a ƙofar Kaura opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an Aminu Ɗan Baba Plaza saman Bene shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road Makera Plaza shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Auren kaddara. Auren kaddara. Auren kaddara. Auren kaddara.
Ke, ki ɗibo min ruwa zan yi wanka. Ba magana nake miki ba?
Habani mama, ban shiga wanki nake ta muku ba.
Ye, samun guri. Ai na ga wankin kike yi, idan ni ban isa in sa ki ba sai in kira ta ita. Wataƙil idan ta zo za ki iya. Inna! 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 Da dai ki tsaya ki gani, ki ga abin da zai faru. Ki bari ta fito ita, ita da ta isa kenan mara kunya kawai.
Gudu ko zan huta da wannan azabun. To idan na gudu, ina zan je? Kai, da wannan rayuwar ai gwara mutuwa ta ɗauke ni. Allah kana sane da ni. Allah ka kawo min ƙarshen wannan wahala. Allah kai ne gatana. Allah ka kawo min ɗauki. Allah kullum cikin tsammanin agajinka nake.
Ki haƙuri, ki juriya komai zai wuce. Rashin mahaifiya rashi ne na rayuwa. Auren ƙaddara, auren ƙaddara, auren ƙaddara, auren ƙaddara.
Shirin Auren Ƙaddara zai dinga zuwa muku duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare a YouTube channel ɗinmu mai suna Ɗan Ilu.
I love you physically, psychologically, and even spiritually. You are the one I want to be with forever in any conditions or difficulties. You are the most beautiful lady.
You are the most handsome guy on the earth.
Ina son ki, matata.
Ina ƙaunar ka, mijina. Mun ga sun yi fashin ke tai ko dan sun zama iyaye. Karen mahaukata ne cijiyan da zan yi aure da sati 2 in yi ciki? Allah ya kyauta.
Auren Ƙaddara.
Wallahi kashe ki zan yi a cikin gidan nan. Tunda abun naki ya kai ga zaki cuta min da yarinya.
Wallahi ba haka abu yake ba.
Wa irin wani kiya ga?
Ta yaya kake tunanin mutumin da zai shafa tsayin lokaci bai yi wanka ba, kuma za ka yi tunanin kamshi daga gare sa? Ai ba zai taɓa yiwuwa ba, kuma ba zai samu ba.
Hakan yana nufin kin ɗauki tsawon lokaci ba tare da wanka ba.
Kamar yadda na gaya maka.
Ki so ki shiga mu kina ɓata min lokaci.
Kai, gidan uwarka zaka je da ita?
Ban gane ba.
Baka gane ba? Za ka gane in ka ci duka. Ranka ta kam duk nan garin ka rasa yadda za ka lalata sai ɗiyata.
Kar ku yana mun waya mana. Me yasa ku so ku ci mutunci ko an ce muku ban san yatsi na ba ne?
Kai, dakata yaro. Idan kana takama da rashin kunya, gidan ta kaso.
Ku faɗa ko nawa kuke so zan baku. Wallahi ko 100,000 zan baku in dai za ku bani na wuce.
Idan uwarka mu kake gaya mu zugun nawa za ka ba mu. Yanzu lissafin zai canja da lokaci mai gida yake zuba yi.
Na rantsi da sarkin da ke busa numfashi, idan na ƙara jin maganar ka sai na sare ma kai a wurin nan.
Auren Ƙaddara.
Ina saura ta take?
Baba, in na sahura fa kace.
Karti mai tafa.
Ba kai ka mata aure a birni ba, ka manta?
Abin da ke gani a mafarki ashe da gaske ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni da kaina? Lallai. Kai baka ce ba da hannu nan ɗauka kaltume na ba yaran nan. Akwai sauran wani abu a ƙasa.
Ke munafuka, me kike a zaune a nan? Da ba za ki zo ki zauna kusa da ita kina fifita mata abinci ba, ba haka nace miki ba?
Inna, yunwa yake.
Kamar min baki, yunwa. Wani aiki kike a gidan nan da zaki ci yunwa? Ni kike so a zage ni a cikin garin nan? Eh? Ni tsakanina da ke Allah, Allah zai min sakayya tsakanina da ke muguwa zalimar yarinya.
Auren Ƙaddara.
Allah da mala'iku ku zama shaida. Na yi wa matata Hanan alƙawari ba zan taɓa yi mata kishiya ba, kuma ko bayan ba ta raye ba zan sake yin wani auren ba.
Kuma ko mutuwa ne ba na son ka ƙara aure, duk inda nake ina nan ina jiran ka.
Duk na ji abin da yake faruwa. Kai kaɗai na haifa. Kuma ina so kafin in mutu kai ma ka haifa in gani. Ina son in ga jikokina. To don haka ina so ka yi gaggawan soke wani alƙawarin da kai mata. In ba haka ba sai dai ka zaɓa ko ni ko ita.
Ina da kyau. Digiri na uku. Ban tashi cikin talauci ba. Amma kyau na, ilimi na, arziki na ba zai taɓa maganin matsala na ba.
Ba zan iya jure ganin ki cikin tashin hankali ba ne.
Me likita ya ce maka?
Ki mun alƙawarin idan har na faɗa miki ba ki shiga cikin damuwa ba.
Eh, na maka.
Likita cewa ya yi.
Za ka haihu, amma wannan matar taka ba ita ce mahaifiyarsu ba.
Ta yaya zan haihu? Kuma na ji ka ce mahaifa ba haihuwa ɗaya ba, kuma ba tare da matata ba.
Abin da mamaki. Wacce za ta haifa maka yara ita ma matarka ce.
Ba zai yiwu ba. Bokanya, ya kamata ki dakatar da komai.
Wannan maganar ba ta.
Ita ma kanta koranta zan yi.
Haba Hanan, please stop this nonsense.
Ya zama dole in haihu ko ta halin kaka.
Wannan shi ake
Auren Ƙaddara.
Hanan, ki fa mata aure ce. Bai kamata a ce kin fita a irin wannan shigar ba.
In ni matan aure ne, and so fucking what? Ko kana so ka maida ni irin ɗaya daga cikin matan nan da mazan su suke hana su kata suwala?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wannan kuma wace ce wannan almajirar daga ina?
Ni na bige ce da mota wata 3 da suka wuce.
Ka ga na ma kamar da wadda za ka raina ma wayo, ka gaya min ina ka samo ta. Kin san Allah? Ni zan kawo ƙarshen ki. Kuma ni ne nan zan yi maganin ki.
Shirin Auren Ƙaddara zai dinga zuwa muku duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare a YouTube channel ɗinmu mai suna Ɗan Ilu.